Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 18. A hankali na ce sunana ne da ƙaramin harafi. Ya yi shiru bai ce komai ba, yadda yake latsa wayar shi ya tabbatar min da cewa ya buɗe. Akwai lambobin mutane da dama, har da maza abokanan kasuwanci. Saboda wasu idan sun ga tallan kayanmu, sukan kira su ce suna son su sayo iyalinsu. Sai da na ga abin yana yin yawa ne na sa sabon layi na musamman domin haka. Yana wayar Hamisu yanzu haka. Amma daidai da haka akwai wasu a wayata, kuma ban yi tunanin ajiye su zai kawo min matsala ba, tunda babu abin da yake haɗa ni da mutum sai idan ya buƙaci wani abu. Wane ne Hamisu? Na ga kina yawan waya da shi da saƙonni da yawa ga sunan na gani. Tambayar da ya jefo min kenan fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ban ji daɗin yadda yake mana bincike a waya ba, amma abin da ya mini yanzu shi ya kautar min da ɓacin raina na jure ban nuna haushina ba. Na ce ƙanin baban CUC ne. Ya zubo mini idanunsa ƙur yana kallo na. Sai na ce shi ne wanda na danƙa ragaman kula min da harkokina, tunda gaskiya ba zan ɓoye maka ba mun saba sosai, kuma yana da amana. Na ɗauke shi kamar ɗan uwana na jini. Ya yi shiru bai ce komai ba, yana dai ta ci gaba da dudduba wayar. Kimanin minti 10 kafin ya ce kin goge ashe. Na dube shi a nutse, na ce eh, ni ma na ga hakan kamar bai dace ba. Sai ya miƙo mini yana cewa idan kina buƙatar wani taimako game da harkokin kasuwancin ki zan taimaka miki insha Allah. Amma ki kiyaye sosai. Kada ki yi abin da zai zubar min da mutunci, tunda kin san waye ni, abu kaɗan sai ya janyo mini magana. Bayan haka ma ina da kishi, gaskiyar magana kenan. Ki kula sosai. Akwai lambobin maza a wayarki. Ki goge wanda kika tabbatar ba muharramin ki ba ne. Ba zan hana ki zumunci da ƴan uwa ba, amma ki ba a sannu. A hankali na ce insha Allah. Ya ɗan tura kujerar da yake zaune ya tashi. Kai tsaye hanyar fita daga falon ya nufa. Sai na tsinci kaina da binsa da kallo, yana ayyana abubuwa masu yawa a kansa da zaman da za mu yi. A haka dai ba shi da wata illa, namiji ne sosai. Amma idan na tuna yana ɗan taɓa harkar neman matan banza sai jikina ya sanyi. Zina a yanzu ta zama kamar ado, mutane sun mai da ita ƙaramin alhaki. Kaf ma'aikatan gidan ya tara su a babban falon, kowanne ya gabatar min da kanshi, shi ma ya gabatar da ni a gare su. Yadda ya dinga nuna musu girma da muhimmanci na ya ƙara girma sosai a idona. Na kuma ji daɗin hakan sosai. Cikin raina ni ma na yi alƙawarin yi masa biyayya daidai gwargwado, don ganin yadda ya mai da kansa ba kowa ba a wurina. To sai zaman namu ya zama kadaran kadahan, babu faɗa, haka zalika ba gaba, amma babu sakin jiki da juna. Makaranta kuwa kamar yadda ya alƙawari, UC idan ya tafi tun safe sai 6 na yamma, kuma kwana 10 kacal da fara zuwansa, na fahimci akwai karatu da kula a makarantar, domin nakan zauna na duba littafansa, a aikin gida kamar wani sa'in tare muke yi. Idan ina son na fahimci ganewarsa ne sai na bashi ya yi shi kaɗai, kuma cikin ikon Allah zai yi daidai, idan ma da kuskuren kaɗan ne. Haka zalika karatun Alƙur'ani domin makarantar kowane ɓangare ana yi musu. Ina waya da Hajja sosai, don wasu lokutan ma ni ce nake kiranta. Hakan ko yana sa ta farin ciki ta dinga tambaya ta babu matsala idan da akwai na gaya mata. Sai dai kawai na murmushi na ce mata babu komai, ai har mun saba da gidan ma. Na gaya mata UC ya fara zuwa makaranta. Haka zalika ma nakan kira babanmu mu gaisa da sa'an tiya gana. Sahura kan kusan kullum sai mun gaisa ta WhatsApp, kamar yadda nake gaisa da su Hadiza kullum. Daga zarar na buɗe data sakonnin gaisuwarsa nake cin karo da shi. Suna faɗin za su shirya gaba ɗayansu su kawo min ziyara. Ina mamakin yadda Hadiza ta yi hankali yanzu, amma na fi tunanin wahalar rayuwa ce ta sauya ta. Yadda take mu'amalanta ta kamar ni ce babba. Su Fatima da Hassana da Usaina kam dama ba ni da matsala da su. Ko a can baya muna zumunci daidai gwargwado, kuma suna bani girmana. Amma yanzu abin ya fi tsanani, duba da irin yadda Allah ya canza min rayuwa. Shi yasa iyayensu ma haba-haba suke yi da ni. Nakan fito kullum da safe na zauna a falo kafin mai gidan ya sako, duk a ƙoƙarina na bashi girma. Kamar yadda bai gayyace ni zuwa ɗakinsa ba, haka zalika ni ma ban yi yunƙurin nufar hanya ba. Yana dai jiransa a falo ya sauko mu gaisa. Hakan kuma yakan faranta masa rai a zahiri, dan ina gani a fuskarsa. Tare muke zama mu karya gaba ɗaya har da UC, wanda wani irin sabo mai girma ya shiga tsakaninsu. Ya kira shi aboki, shi ma ya kira shi aboki ko baba.
Kuma ranakun da ba makaranta yana hutu a gida, har ɗakinsa yakan gayyace shi. Sai dai su bani ni kaɗai a falo. Idan na gaji na shige na je na kwanta, wani sa'in ma abinci can ake kai musu. Watan mu 3 a Legas, ni da Yusi mun yi wata irin ƙiba. Wuyana ya ƙara nutsewa, ya biya tattara guru-guru. Kirjina ya sake bunƙasa, ga tumbi da ya fara min sallama. Ɗan tsayin da nake gadara da shi ya shanye, hankalina idan ya yi dubu ya tashi. Idan na kalli madubi sai na ganni duƙul, kumatuna ya yi wani fum, jikina ya ƙara nauyi. Shi kam Yusi ƙibar ta yi masa kyau, ya zanzare sosai, ya zama yaron masu kuɗi, domin suturu manya mai gidan yake saya masa, ƙananu da manya. Gaba ɗaya sai na ta'allaka faruwar hakan da cimar da na canza da zama wuri ɗaya. Tabbas ya zame min dole kuwa na rage ciye-ciye, domin mafi akasarin abincin gidan yana cike da ganyayyaki. Shawarar da na yanke a ganina kamar ita ce maslaha ga rayuwata, domin har ga Allah na tsani ƙiba. Gashi bani da wani tsayi, ina ganin idan har na yi sake ƙibar ta cin mini zan dunƙule ne. Ga wani uban tumbi da ya min diran mikiya ba tare da na farga ba. Kwanaki wurin 4 bana zama wurin cin abincin tare da su. Daga zarar ya sauko mun gaisa zan koma ɗaki, sai yamma can nake tsakura abinci kaɗan. Ba kuma zan sake cin wani ba sai gari ya waye. Bai taɓa tambaya ta dalili ba, sai yau bayan mun gaisa na koma ɗakina. Hijabin jikina na cire na ajiye, dama na yi shirin ƙananan kaya ne a jikina. Na ɗauko wani mayafi na mai tsayi na raba shi gida biyu, na ƙulle, ya yi kamar ‘yar igiya. Na fara ‘yar tsalle, duk a ƙoƙarina na motsa jikina, tunda ba fita nake ba. A raina dai ina da niyyar neman izininsa a kan jim ɗinsa, tunda na lura akwai shi a cikin gidan. Wasu lokutan nakan gan shi da kayan motsa jiki. Sosai na taƙarƙare ina tsallen igiya, don ban taɓa tunanin zai shigo mana ɗaki ba, tun bayan shigowar da ya a washe garin ranar da na tare a gidan. Shi kuma UC suna gama karyawa yake tafiya makaranta. Kawai na ji an turo ƙofar ɗakin. Na jiyo da saurin gaske, a lokacin gaba ɗaya na tara zufa duk da esin da ke cikin ɗakin. A shirye yake don da alama ma fita zai yi. Gaba ɗaya duk sai na daburce. Shi kuma ya tsaya a bakin ƙofa yana kallo na ta cikin gilashin da yake idonsa. Na fara nannaɗe abin da yake hannuna, kafin na ja ƙafata a hankali na nemi gefen gadon na zauna, gabana na ɗan bugawa kaɗan-kaɗan da nishi irin na tsallen da na yi. Cikin nutsuwa ya ƙaraso kusa da ni ya tsaya. Ya ce, "Wai tsalle me kike yi haka? Har da cire kayan jikinki." Shiru na kasa bashi amsa. Sai ya zauna dab da ni, da har kafaɗarmu tana haɗuwa, abin da bai taɓa faruwa ba a baya. Ya ɗora hannunsa akan cinyata da take waje, domin wandon jikina gajere ne, ba shi da girma sosai. Lokaci guda tsiga jikina ta tashi, tafin hannunsa ɗumi da wani irin taushi kamar ba hannun namiji ba. Cikin wani irin yanayi ne saurin janye jikina, hannunsa ya faɗi ya sauka daga kan cinyata. Sai ya sake matsowa jikina sosai, don kusancin yanzu ya fi na farko. Hankalina ya tashi ainin. Na yunƙura da sauri zan tashi, ya riƙo hannuna da ƙarfi, ya janyo ni na rikito kansa. Kawai sai ya sa hannuwansa gaba ɗaya ya tallafe ni. Ya sa haɓarsa a dokin wuyana. Cikin tsananin tashin hankali na fara ƙoƙarin raba kaina da shi, amma ban samu nasara ba, domin wani irin riƙo ya min mai tsauri wanda ya sa lokaci ƙanƙani gaɓoɓin jikina suka fara amsawa. Ban san abin da ya gigita shi ba, kawai ya dinga bin jikina yana sansanawa, yayin da hannuwansa ke ta mammatsa mini naman jikina. Sai na rushe da kuka mai tafe da kururuwa, domin har ga Allah gani nake kamar yana ƙoƙarin keta mini mutuncina. Duba da irin yadda lokaci guda babu wata shakuwa da alaƙa ta soyayya mai ƙarfi tsakanina da shi, amma cikin 'yan sakanni ya samu jikina yana ta lugugutawa har da zura hannunsa a cikin rigar mamana. Na dinga doke hannunsa ina tunkuɗe shi da bugun bayansa, amma ya ƙi saki na. Sai ya sanya ƙafafunsa ma duka biyun ya kanainaye ni. Shi kansa hularsa da gilashinsa na gado sun faɗi, domin a kiɗime yake baya cikin hayyacinsa. Da kyar na samu ya cika ni, na tashi da sauri na ɗauko hijabi na na zira, dan na lura ganin tsiraici na a waje ne ya asasa faruwar haka. Tunda ai muna haɗuwa a wuri ɗaya tsawon watannin da na yi a gidan, amma bai taɓa kwatanta riƙe hannuna ba, balle har ya rungume ni. Kuka nake sosai, gaba ɗaya na tattare a jikin bango, so kawai nake fita daga ɗakin gaba ɗaya. Ashe ƙarfi ne da shi haka, duk da ba wani jiki ne da shi sosai ba, amma yadda ya riƙe ni kamar ina hannun ƙaton gardi. Gabana ya ci gaba da bugawa, sabili da tuna irin mutsaka da ya dinga yi wa tsokokin jikina. Kusan minti 10 da faruwa al'amarin ya daidaita nutsuwarsa, domin tunda na ƙwace yake kwance lakadan akan gado kamar matacce, ido a rufe. Sa'ilin kuwa da na ga ya tashi zaune sai na sake tsorata, dan gaba ɗaya zama wata kala, fatar goshinsa ta bi ta tattare, Kuma babu wani kuzarin kirki a tare da shi. Yana kallo ya ɗauki hula da gilashinsa ya saka a idonsa. Ya zo ya tsaya dab da ni. Ta cikin gilashin ya tsira mini ido. Baya ba fallasa ya furta, "Yau ce rana ta farko da na fara runguma wata ‘ya mace, har na ji wani yanayi mai wahala fasaruwa a tattare da ni. Ban shigo nan da niyyar yi miki wani abu ba, domin a raina na ajiye cewa na aminta da duk irin zaman da kike so a yi. Zan baki goyon baya 100%. Na shigo ne domin na tambaye ki dalilin da yasa kika daina zaman yin breakfast tare da mu. Kuma ina so na tabbatar da shin gaskiya ne magana da Yusuf ya gaya min cewa abinci sau ɗaya kike ci a yini, wai saboda kada ki ƙiba. To kuma sai lamarin ya canza, domin ganin zahirinki ya tayar min da sha'awata ta ɗa namiji. Kuma nan ba da jimawa ba zan yi ƙoƙarin ganin na kawar da ita." Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, "Ina ganin babu amfanin horar da kai da yunwa domin zama yadda ake so. Ke ai daga ganin ki jikinki na ƙiba ne, duk abin da zaki domin guje mata sai ta riske ki. A shawarce kada ki ƙara yi wa kanki horo da haka. Akwai abubuwan motsa jiki a gidan nan. Ki ci abinci ki ƙoshi, sannan ki dinga motsa jikinki. Ina ganin ko ƙiba ta riske ki, ba za ta yi miki muni ba. Sai kuma abu na gaba shine, insha Allah cikin satin nan zan turo likita ya zo ya miki gwaje-gwaje domin tabbatar da lafiyarki. Ni ma zan nuna miki result ɗina don hankalinki ya kwanta. Na yi gwaje-gwaje na tun lokacin aure na da matata Samira. Allah ya gafarta mata. Ni ba yaro ba ne, haka zalika ke ma ba yarinya bace. Kin yi aure aƙalla har sau biyu. Kin san maza. Ba zai yiwu a ce kina zaune a haka babu buƙatar ɗa namiji ba. Ko ba ma son juna sai mu zama abokan ɗebe wa juna kewa. Ko ba haka ba ne?" Ƙoƙari ne na dubi tsabar idanunsa kamar yadda yake duban nawa. Na furta, "Ni babu wani namiji da yake gabana a halin yanzu. Magana kuma baka taɓa rungumar wata ‘ya mace ba, ko Alƙur'ani zaka dafa ka rantse min ba zan taɓa yadda ba. Shin ko ka manta ni ce matan nan da na zo ofis ɗinka ka kawo min maganar banza? Idan ka manta, ni ban manta ba. Kana neman matan banza, wannan shine abin da ka nuna min tun kafin ƙaddara aure ta shiga tsakaninmu. Ai na san ciwon kaina, duk da aure-auren da na yi, na san mazan da na aura nutsatsu ne. Cikinsu babu wanda ya taɓa kawo mini irin magana ka. Da haka ni ban shirya yin wata mu'amala da kai ba a yanzu." Babu damuwa a tare da shi ya ce, "Ba zan rantse miki don ki yarda da ni ba. Ban taɓa sanin wata ‘ya mace ba har yanzu. Idan kin yarda shi kenan, idan ma baki yarda ba, mu tafi a haka." Ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, "Lokacin da na bijiro miki da buƙata ta a can baya, na jaraba ki ne kawai, domin ina neman mata aure na kasa samu. Dalili duk wata mace da za ta tunkaro ni da manufarta. Shigowar ki ofis ina kawai na ji a raina bari na gwada ki. Sai aka ci sa'a kika cinye. Lokacin na jikin kwanta min a rai, ina jin zan iya auren ki, duk da baki ɗaya daga cikin jerin matan da nake burin na aura. Ashe Allah ya kaddara haka. Dalilin ma da yasa kenan da Hajja ta nuna min ke ban yi musu ba. Sai dai ina ta jinjina mazan da kika aura, shine kaɗai damuwata. Yadda nake saurayin nan, ni ma ina so na auri budurwa domin na ji yadda ake ji." Cike da takaici na ce, "To ai hanya a buɗe take malam, sai ka auro budurwa, bai damu Amina ba. Yadda babu tsarin auren mace iri na a tare da kai, ni ma ban da tsarin auren namiji irin ka, domin har yanzu ban ji zuciyata tana son ka ba." Na gaya masa hakan domin shi ma ya ji zafin da nake ji a cikin zuciyata. Bai nuna komai ba, ya ƙara kusanto ni yana faɗin, "Shi yasa ai na ce mu dinga ɗebe wa juna kewa. Kina da sha'awa, ni ma ina da ita. Ko babu ƙauna a zukatanmu ai akwai muradi. Wani lamari da Allah ya sallada a ganga jiki da ruhi. Dan gaskiya ban da ra'ayin yin wani aure a yanzu. Kuma ni ba zan iya zuba miki ido ba, bayan na san ke halali na ce. Sannan Hajja na can a zaune tana jira shekara mai zuwa ta ɗauki jika. Kin ga dole ne ƙoƙarin cika mata burinta." A sakarce na ce, "Ai ni maza biyu sun taɓa ni har na haihu. To me zaka samu a wurina? Ai gara budurwa, tunda kai saurayi ne sai ku je ku gwada budurci da samartaka." Murmushi kawai yayi, ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu yana cewa, "Ni dai na gaya miki, cikin kowane lokaci zan iya takarki, don gaskiya ba zan iya jurewa ba. Domin ina ganin akwai wani abu da kike amfani da shi domin fusgar hankalina zuwa gare ki. Amma in ban da haka, nisan mata ba sa gabana." Ya matsa fuska ne tare da kawar da kaina gefe. A raina sai nake ta jin haushin yawan ambaton Samira da yake yi. Ko nauyi na baya ji, kuma na gano yana son ta sosai, tunda ya faɗa ita ce first love ɗinsa. Ya juya ya kama hanyar fita daga ɗakin yana furta, "Ni na fita, ki kula da kanki." Na ja jiki a sabule na nemi gefen gado na zauna, yana nazarin maganganun da ya faɗa kafin ya fita. Ban ga alamun wasa a cikin maganarsa ba, idan na yi la'akari da yadda lokaci ƙanƙani ya nuna min kwaɗayinsa a kaina, kamar yadda ya faɗa cikin kowane yanayi zai iya zuwar min da buƙatarsa. Gaba ɗaya kaina ya kulle a yinin rana, na rasa abin da yake min daɗi.
Sai sanda UC ya dawo daga makaranta tukunna na ɗan sake. Tare muka ci abinci muna ta ɗan taɓa hira. Yana cewa duk lokacin da aka shirya zuwa duba ɗan uwansa Kamalu zai nemi izini a makaranta, ko da za ta kasance ranar karatu ce. Shi dai ko da yaushe maganar Kamalu, idan kana so ka ga dariyarsa to kai masa zancen ɗan uwansa. Sai na ce ai ya sha kuruminsa, weekend za mu je ranar da ba makaranta. To har ƙarfe 9 da wani abu mai gidan bai shigo ba, abin da bai taɓa kasancewa ba kenan. Durin tsi idan ya fita magariba a cikin gida take yi masa, sai dai a wasu lokutan yakan sake fita idan ta kama. UC ya damu da maganarsa, ƙarshe dai kawai sai gani ne ya kira wayarsa, da yake shi da kansa ya siya masa waya sabuwa, a cewarsa za ta dinga taimaka masa wurin karatunsa kuma za ta ɗebe masa kewa. Har suka gama wayar idona na kan yaron, shi ma ya dube ni yana cewa gashi nan akan hanya, wai ya sallami wasu baƙi ne da suka zo masa. A taƙaice na ce to Allah ya kawo shi lafiya. Minti 15 tsakani ya shigo, escort ɗinsa a baya, ɗaya da wayoyinsa a hannu, ɗayan kuma da ‘yar jakarsa. Kusa da UC ya zauna, shi kuma da sauri ya karɓi wayoyin da ke hannun escort ɗin nasa suka fita. Falalu babban yaronsa da yake yi masa hidima a ɗakinsa ya shigo da sauri, kai tsaye sama ya wuce, ruwan wanka zai je ya haɗa masa. Sau ɗaya na dube shi na fahimci sauyinsa, domin ba haka ya fita ba. Cikin nazarin nake jin UC yana cewa baba, hannunka da ɗumi sosai fa, ko baka da lafiya ne? Na dubi yaron, sai na ga hannunsa a sarƙe wuri ɗaya, yayin da shi kuma yake buɗe idanunsa a hankali. Ya dube shi yana cewa lafiya lau na fita, da yamma nan na ji alamun zazzaɓi, amma yanzu nan zan kira wayar likita na insha Allah. Cike da kula ya ce Allah ya baka lafiya baba. Ya amsa yana ƙoƙarin tashi. Na yi ƙoƙarin cewa sannu, Allah ya sawaƙe. Ba tare da ya dube ni ba ya amsa, ya kama hanyar samansa. UC ya tashi ya bi bayansa da wayoyinsa da jakarsa. Tausayinsa na ji ya ɗan tsarga min a lokacin. Lallai ba shi da lafiya ko ga yanayin tafiyarsa. Ban yi yunƙurin bin bayansu ba, tunda bai taɓa gayyata ta ba. Na tashi a sanye na nufi ɗakina domin yin shirin kwanciya, amma kuma motsi kaɗan sai gabana ya faɗi. Haka kawai ciwon nasa ya tsaya mini a rai, ban san menene dalili ba. Ina ban ɗaki ina wanka UC ya shigo yana ƙwala min kira. Gabana ya yanke ya faɗi, sai na kasa daurewa har na fito na amsa da cewa menene? Wanka nake yi. Muryarsa na rawa yake cewa baba ne ya yanke jiki ya faɗi yanzun nan bayan ya fito daga wanka. Gashi can ya kasa tashi ya ce wai jiri ne yake ɗibarsa. Cikin tsananin tashin hankali na aje sosan hannuna na watsa ruwa a jikina na ɗauro tawul na fito. Ban ga UC a ɗakin ba, ban tsaya sa kaya ba na ɗauki hijabi na zura a kiɗima na fita.
Ƙofar ɗakin a buɗe take. Na shiga, sai na gan shi magashiyan a cinyar Falalu. Shi ne wanda yake hidima da shi ta fannin abinci da kula masa da ɗakinsa. UC kuma yana tsugune a saitin kansa ya riƙe hannunsa. Kafin na ƙarasa na danga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tsinci kaina da kiransa da baba, kamar yadda UC ke kiransa. Idonsa a rufe, na dubi Falalu tare da cewa ka kira likitansa mana. Ya ce na kira shi yana kan hanya insha Allah. Gabana na faɗuwa na ɗan tsuguna a kusa da shi, na kama hannunsa na riƙe, sai na je yana ta karkarwa jiki. Hawaye suka zubo mini. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Na dinga sa gefen hijabi na ina goge hawaye. Haka kawai tausayinsa nake ji har cikin zuciyata. Likitansa na zuwa shi da Falalu suka cicciɓe shi suka ɗora shi akan gado. Sai bayan da ya gama duba shi ya sa masa ruwa ya dubi yana tsanake yana tambaya ta musabbabi. Na ce lafiya lau ya fita, kawai ya dawo da zafin jiki. Sai kuma aka zo aka ce mana jiri ya mamaye shi. Ya ce tension ne kawai da kai kawo da lissafi da kuma rashin samun isasshen bacci da hutu. Dama wasu masu kuɗin suna fuskantar irin waɗannan matsalolin ga lafiyarsu. Kwanakin nan sai tunaninsa ya tsananta, shi ne dalilin da ya sa jininsa ya haura. In ban da haka, yallaɓai yana jimawa bai yi ciwo ba. Idan ya tashi sai a dinga kula sosai. Za ma dai mu yi waya da safe insha Allah. Allah ya ba shi lafiya. Gaba ɗaya muka amsa da amin. Ya haɗa kayansa ya fita. Falalu ma ya kama hanyar fita yana cewa Hajiya idan da buƙatar wani abu sai a kira ni. Ban iya ce masa komai ba saboda tunanin da ya min yawa. Ido na zuba masa yana kwance sambal a gado. Bacci yake, numfashinsa na fita a hankali. Lokaci guda kwarmin idonsa ya rufta. Ya bani tausayi sosai. Dalilin ma da ya sa kenan na kasa matsawa ko nan da can. Yana zaune a gefensa tunani ya min yawa. Wato mu a wautanmu idan Ubangiji ya baka kuɗi baka da wata matsala rayuwa. Bayan kuma ba haka abin yake ba. An ce ma masu kuɗin koyaushe cikin fargaba suke. Ga tarin maƙiya da mahasada.
Bayan lissafi na rayuwa da yadda za a juya dukiyar ta ƙara bunƙasa. Shi wannan mutumin kaf ɗinsa abin a tausaya masa ne. A yanzu da nake gefensa a zaune nake yin nazari akan rayuwarsa. Gashi nan dai kuɗi da kadarori, sanayya da ɗaukaka da shahara a duniya duk Allah ya yi masa. Amma ba shi da magaji, ma'ana ɗan da ko bayan ya rasu zai gaje shi. Aƙalla yanzu shekarunsa sun haura 45, wanda a iya sani na, idan talaka ne a matsayin shekarunsa muddin ya yi auren wuri, ya aurar da ‘ya mace, idan da ita ya fara. Yanzu ne na gane dalilin da ya sa ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan UC. Ko bai faɗa ba, akwai wani ciwo da yake danƙare a zuciyarsa. Gani dai kusan wata 3 a gidansa, zazzaɓin kwana ɗaya ban taɓa yi ba, sai ma ƙibar da nake shirgawa. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatarwa da jama'a cewa babu mahalukin da yake mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Ni kaina da farko na tsorata, amma yadda iyaye da ‘yan uwa suka ƙara mini ƙwarin gwiwa akan tawakkali da yarda da ƙaddara, shine dalilin da yasa na barwa Allah ikonsa. Dan da ko na zauna da Alhaji Taja ko ban zauna da shi ba, idan kwana na ya ƙare dole na mutu. Hakika ya bani tausayi sosai ta wannan gefen, domin haihuwa rahama ce kuma baiwa ce. Kowane ɗan adam zai so ya bar magaji bayan babu shi a duniya. Na ɗaga kaina na hangi UC can akan kujera ya bingire, bacci yake sosai. Ne kan gaba ɗaya idona ya soye, nazari da lissafin rayuwa ya dabaibaye ni. To ai dama haka yake, kowane ɗan adam aka ce tara yake bai cika 10 ba. A dan ni'imomin da Allah zai wa bawa, sai ka samu akwai inda ya tauye shi. Sai dai kai bawa ya rage naka ka zama mai godiya ga Allah a kowane irin hali ka samu kanka. Saboda duk inda dai aka je aka dawo, Allah baya ƙin bayansa. To, ga dai zama rimi-rimi, abu na ta tafiya. Sai dai an ce wai ba girin-girin ba mai. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.